الحديث 33 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر.
Lakin albayyinatu ala almudda'i.
لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه البيهقي في السنن وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين.
الحديث 33، حديث 33، عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم. Manzo Allah shi da za a ba mutane da da'awarsu, wanda ya faɗa bai ce nashi ne a ce gashi, amman kaza a ce amma ai hukunci. Law yu'tan nasu bi da'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Da wasu mazaje sun yi da'awar dukiyar wasu mutane da jininsu. Ma'ana da wani ya waye gari ce dukiyar wani ta wace, wani ya ce ai wani ya kashe min dan uwa, ya kashe min uba. Walakin albayyinatu ala almudda'i, sai dai shaida tana kan wanda ya da'awa. Duk wanda ya da'awa kaza nashi ne ka shaida. Wal yaminu, rantsuwa, ala man ankara, ga wanda ya inkari. Hadithun hasanun, hadisi ne mai kyau, rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu hakaza. Imam al-Baihaqi da wani suka rawaito shi haka nan, ma'ana yadda ya kawo shi. Sheikh Albani ya inganta cikin Irwaul Ghalil, mujalladi na 8, shafi na 264, hadisi na 2641. A hadisi ne cewa ba'duhu bi sahihaini, sashin hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Daga Abdullahi dan Abbas yana cewa law yu'tan nasu bi da'awahum ladda'a nasun dima'a rijalin wa amwalahum. Haka yake cikin Bukhari. Da za a ba mutane da wasu mutane sun yi da'awar jinin wasu mazaje da dukiyarsu. Ma'ana da sun an waye gari wani ce wane wane ma ai ya kamata a kashe shi dan ya kashe min wane, ko dukiyar wane ta wace. Walakin yaminu alal mudda'a alaihi, haka yake a Bukhari. Sai dai rantsuwa tana kan mudda'a alaihi, wanda aka yi wa da'awar aka ce shi yayi kaza, shine man ankara din a wancan riwaya. Wannan hadisi, kamar da malai ya faɗa, hadisi ne hasan, su malamai sun inganta shi. Shi kansa a nan Imamu ne ce hadisi ne hasan, kuma mun ji asalin shi yana sahihaini Bukhari da Muslim. Imam an-Nawawi cikin Sharh Sahih Muslim ya ce rawahu al-Baihaqi bi isnadin jayyidin hasahihin. Da haka ya zo da hadisi hasanun aw sahihun, inji Imam an-Nawawi. A wannan hadisi ka'ida ce mai girma ga alƙalai masu yin hukunci, duk da ba koyaushe yake tafiya a haka ba, ba koyaushe duk wanda ya da'awa wanda ya inkari za a ce rantsuwa ba. Akwai tafasil da malamai suke ambata, amma a dunkule kuma haka lamarin yake. Shi yasa a nan Imam Ibn al-Mulaqqin yake cewa hadha al-hadisu qa'idatun kabiratun min qawaid shari'a, ƙa'ida ce babba daga cikin ƙa'idojin shari'a, wa aslun min usulil ahkam, asali ne na hukunce hukunce, wa azam marji'in inda tanazu'i wal khisam, mafi girman inda ake koma an yi saɓani. Wa qad qila innahu faslul khitab alladhi utihi Daud, shine faslul khitab da Allah ya ce ya baiwa Annabi Dawud. Kama salaba bil khutba, kamar yadda ya gabata, annahu la yuqbal qawlu al insan fi ma yadda'ihi bi mujarrad da'wa. Hadisin yana nuna ba da mutum yayi da'awa ba za a yadda. Kullum mutum ya ce wannan da'awa ne, a ce to shikenan ɗauki, ba haka ba ne. Bal labuda min istinadin ila ma yuqawwi da'awahu min al bayyina, dole ka abin da zai ƙarfafa wannan da'awan na shaida, aw tasdiqil mudda'a alaihi, ko wanda aka ce abin ba nashi ba ne ce gaskiya ba nawa ba ne. Walau kana al mudda'a fadilan shariban aw haqqan khafifan, ko da wanda ya da'awa mutum ne mai falala mai girma ya zo ce kaza na ne, sai a ce ina shaida. Ko da abin dan ƙarami ne sai a ce ina shaida. Wa illa fadda'awa mutakafi'a. Asali a musulunci da'awa daidai take, da da'awar talaka da mai kuɗi duk da'awa ce, da ta malami da duk da'awa ce, duk wanda ya sai a ce ka shaida. Wal aslu bara'atu ziman min al huquq, asali kuma a shari'a shine mutum kubutacce ne. Yanzu dukkan mu nan da muke mu ba masu laifi ba ne sai in laifin ya tabbata. Wanda ko a tsarin constitution na zamani, shari'a ta zamani, suna cewa wanda ake tuhuma kubutacce ne.
Sai in laifi ya tabbata. To haka ma addini, al-aslu bara'atu zimam min al-huquq, fala budda mimma yadullu ala ta'alluq al-haqq bizimma wa tatarajjahu bihi ad-da'wa, fa in talaba yamin al-mudda'a alayhi falahu dhalik. To da haka faqad bayyana shari'ul hikma, shari'a ta bayyana hikima cewa da mutum yayi da'awa za a bashi, li'annahu law utiya bi mujarradiha ladu'iyat ad-dima'u wal amwal wastubihat. Da kurin hikimar da aka ce sai mutum ya ka shaida, saboda da mutum ya zo ya ce abu kaza nawa ne za a bashi, to da haka za a yi ta da'awar jini da dukiya, da an halatta jinin mutane. Wala yumkinu al-mudda'a alaihi an yasuna malahu wa damahu. Wanda za a zo a ce yayi laifi a kashe shi, to ta zai kare kanshi? Ko ya wanda za a zo a ga dukiya wani a ce wannan tawo ce, ta zai kare kanshi? Wa amma al-mudda'i fa yumkinu siyanatuhuma bil bayyinati aidan. Da haka shi kuma wanda ya da'awa sai ya kawo shaida. To da haka wannan hadisi ka'ida ce mai girma, amma na gaya muku ba wai yadda ya tafi jerin koyaushe za a ce shi wanda yake inkari shi zai kawo, zai shi wanda ya inkari zai rantse. Da haka daga nan ake gina. Wannan ya nuna mana a shari'a ba da mutum ya da'awar abu za a bashi ba, duk girman shi in ya zo ce kaza nawa ne, sai a ce to me dalilin ka, a me yasa ka ce kaza naka ne ko kaza ba naka ba ne? Dole ana ginawa domin a kare dukiyar mutane da jinin mutane, dan ba dan haka ba to da rayuwar ba za ta yi ba, mutane za su zama suna cikin ɗarɗar da tsoro, domin koyaushe wani zai iya zuwa ya ce abu kaza nashi ne, ko ya ce abu kaza ba naka ba ne. Amma kamar yadda na gaya mana, in ka karanta sharhin malamai da ma akwai tafasil, yaushe ne za a ce mutum ya kashe da, yaushe ne za a ce wanda ya inkari ya rantsuwa, wani sa'in ma wanda ya inkarin za a ce ya kashe da. Duk wannan akwai shi kamar yadda malamai suka yi bayani. Mai so in ya koma sharhin malamai zai samu bayanai masu yawa. Ina ga ana ya kamata mu tsaya, in sallah an dawo sai mu karasa hadisan da suka rage. Abin da yake na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.